Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda aka sani, har yanzu ina nan akan wannan dai kujerar da ce zan ta kawo muku mutane ɗaya bayan ɗaya daga nan har in bar garin nan. Domin kuwa sai mun ji ta bakin kowa. Bayan na shiga kudu, na shiga Gurmaɗa, na shiga Jamus, na shiga Jamus, eh, na shiga Jamus, ga na ƙaddawa Gurmaɗa, shagon Audun Tunga wanda aka daɗe ana nema ba a gan shi ba. Yau gani da shi. Shagon Audun Tunga, mu gaisa mana. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Eh Huntuwa.
Nawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu alam. Mai bibiyar wannan tashan AA Huntuwa. To ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ma kowa fatan alkhairi da mai bibiyan wasannin mu yan dambe.
Mai magana shine?
Mai magana shine Shagon Audun Tunga wanda kun ga sani dai ba ai ba batacce ba ne wagga fuska. Kawai na ɗan lahi ne, noma ya taɓa, an tsaya noma gida.
Shagon Audun Tunga.
Ina ma kowa fatan alkhairi. Masoyanmu na nisa da na kusa, musulmai da kirista na Najeriya da wayanda a Saudiya da na ma ko ina da ko ina. Ina ma miƙa ma kowa fata alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, an yi ibada lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mun dace. Da haka mu wanzu Allah sallallahu
alaihi wasallam. To amin, ina fatan wannan addu'a ta karɓu saboda dacewa muke nema ga baki ɗaya. Mu kuma fagen fafatawa. A zama na ka ce kai dai bai kamata mu ɓata mare ba, amma da haka za mu fafata magani, musamman in aka duba shagon Audun Tunga. Duk wanda aka kira shagon Audun Tunga, abin da zai fara zuwa ran shi, abin da zai fara zuwa shi, wannan ɗibgegen hannun na shagon Audun Tunga.
Taɓarya kenan in ji a shi.
Taɓarya. Me sirrin wannan naɗin?
Kawai naɗi naɗi ne. Idan na so in yi naɗin zai ciwo, idan na so kuma zan naɗa shi ba. In ina son mu, in ban son, duk akwai garin da kaga kamar yanzu ɗan yalo. Ɗan yalo kaga muna dambe da shi garuruwa. Akwai garuruwan da muka dambe da shi, in na buge ɗan yalo ban samu kuɗi.
Ɗan yalo, ɗan yalo skido?
Ɗan yalo skido ne da ka sani. Akwai kuma garin da in na buge shi kuɗi zan samu. Ko da ban buge shi zan ɗaure ta tsantsan. Akwai inda ma ban ɗaure kara, ban ɗaure mai hannu sosai saboda na san wahalar za a yi yin ta za a yi. Sai a yi ta saboda abokin nema ne, ya zama abokin nema.
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Ɗan yalo to kisa 2-1 muke. Ya buge ni, shi ma na mai kisa.
To ana ganin kamar yana da wahalar faɗuwa daga sai?
A kai yana da aikowa ma, duk mai dambe da ɗan yalo ai san ɗan wahalar faɗuwa ne. Amma in ta zo kuma ai bai sani da an kai.
Bai sai da aka
Ta hannu ai hannu uwar bindiga ce, ta ma ai bindiga.
Ko?
Eh mana, ai bindiga ka san ana nuna inda an ka kai ba ga wani ɗan dambe sai an gaban ka za a yi dambe da wani a buge shi, amma ko an ce kawai yana aka sai dai ka wani ya ce ga ido, wani ya ce ga baki, wani ya ce ai baka isa ba in ba ya faɗi ma ba. To wani ɗan dambe ma ko buge shi an kai wallahi bai san inda aka buge ba tukun, sai ya tai ɗaki ya zauna ya ji ashe na an ka buge.
Kana za a buge ka ba za ka san an buge ka ba.
Wallahi ka faɗi sai ma ka tashi ka ta gida ka ji kan duk baka ma san lokacin bai ma ciwo ma, sai ka tai ka ji ashe na ya buge, ko ka ga ya baki, ko ka ga hina ma ciwo.
Ana maganar ɗaurin hannunka yana maka nauyi saboda girman shi yasa ma kila hatta abin da aka san gurma da shi neman awaza ko haƙarƙari a buga shagon Audun Tunga, shi yasa baka samun wannan nasara.
Ni gaskiya dama damben haƙarƙari bai burge ni, na faɗa ma. Ina bugun haƙarƙarin wasu, amma kuma na ba na kowa ba ne, saboda ni kawai bugun ka result nake so. Ita dama dan maka kawo result. To haƙarƙari Eh mana, result.
sakamakon kawai ake so a gani.
Ai kawai result. To kuma haƙarƙari ni ba ga na gaya ma ba yau, to ni yanzu a ɗan dambe ba, ni yanzu haƙarƙari na wallahi in zan lissa kisan wai bugun haƙarƙari na har yanzu da na fara dambe, yanzu na kai shekaru barkatai ina dambe, amma in Allah ya so banya da yaƙina an mana bugu, in dai ba rugo rugo mun kai da kai ba, ka yo ƙasa ka yo sama, kuma wane ma ka haka in ba ɗan yalo ba, to ba mini bugun haƙarƙari 10 ba, saboda ni ba bugun haƙarƙari na, ni da ka to bugun haƙarƙari na zuma ne Zuma, wallahi yanzu kana jin ba a yi da kai ba, da ka buga ɗaya ƙara turo ma zan yi dun ka zo bugu.
kawai.
Kana zuwa za ka ji ba da kai ba, komin tsawon ka. Ni ko da ka ji ana yan dambe wasu ce ka ɗaya mutum ka bugi haƙarƙarin ya taso, ni ba amin wannan gangancin, don tun da na fara damben gida ma, ai muna damben gurmaɗa da gurmaɗa can gida, ni har gidan damben gurmaɗa da gurmaɗa ba ai ɗan damben da ka bugun haƙarƙari na ba, saboda baka ga hanya ba.
Kai ma kakan ɗauki iya fuska ne, me yasa?
Ya mana, to ai nan ne zuwa yake nan ne. Amma yanzu ma ai ina dambe da yaro, in na san yaro kake gare ni, haƙarƙarin ka nika bugu, in bugi haƙarƙarin ka, in bugi saman ka, amma ba son ka wani.
Saboda yanzu kaga idan har za ka yi dambe da yaro ka buge shi, to bai taɓa barin kama ka dambe. Amma ni idan na yi dambe da yaro yanzu, duk bana shekaran bana abin da na ɗauka, ni ba zan yi dambe da yaro in ba ta zo ba. Ko zuwa ta yi, in dai ba muguwa ba ne, in ba munanna ba ne, zan iya ce ma mu koma dambe. Saboda ai idan zan buge ka, idan zan buge ka, to da zatiri gobe in dai zaka ce yaro ya kama ka dambe ka buge shi, to wallahi gobe sai ya kama ka.
Me yasa ne? To me?
Saboda ai zai ai ma ka zama abokin dambe, da ka zo zai cewa ne ban dambe ya ban honsa na. Ka gane ai? Zai ce ya ba ni honsa.
To rashin to ya kamata a mishi?
To ka nina shi, ka bahi kashi.
Ka hukunta shi.
Eh, akwai wani yaro da ya taba kama ni dambe, Shagon Musa, ya taba kama ni dambe saboda nan da gudu ni ka bin shi sai na buge yaro in riƙe shi ga jiki na, nina shi, nina shi. Ka gane? Sai washe gari sai ƙungiya ce bari sa mana 50,000. Mai dambe ya ce kai hiya za a yi dambe da mahaukaci. Kaga to da buge ne fa gobe ina zuwa ina kawo gari ma kila ina son ga abokin dambe in yi dambe da shi, sai ya ce min ya. Ka gane? In nace kuma bayan dambe ya rasu to sai ce abokin dambe na ne ya buge ni.
Eh, yan kallo kuma.
Hansa na naka nema. Kuma kaga hansa gaskiya ne. Dan dambe mai neman hansa dama ni ina son haka. A buge ka kaje neman hansa. Ka gane? To kaga dambe ce. Amma in ka ci ubansa baka buge ba, sai ka gani gobe zai dawo, inda ina can yana jinya wallahi. Gobe zai dawo, amma ka yi dambe da yaro ka ce bari in buge shi, sai ka to ka halbe ka buge ya faɗi. To ya faɗi sai ya tawo daɗa. Gobe sai ya ce ka ba shi dambe. Kila ma akwai inda aka son ka, sai ya to ya takura kai ce za ku yi.
Ka zama Ni ibada wa yan kallo sama ihu.
Eh mana, ita dambe akuya ce. Babba na ya buge yaro, yaro na ya buge babba. Ni yanzu ina da yake da na hito ɗin nan, ina so in ƙara samun abokanan dambe, saboda ba yanzu in ka rawata a yan dambe, in dai zan ce sai da wani na zan yi. Kaga duk su Alasan ɗin nan ba wari na ba ne.
Amma ya taɓa buge ka?
Ya taɓa buge ni shi ma. Na taɓa zuwa Sokoto dambe, na ran da na sauka na ce ba zan yi damben nan ba. An bubbuge su. Ciyama ya ce sai na in zo in nan. Na ce ni ba zan sauka wahalan mota in zo ya ce wallahi sai na. In ka kalli damben ko duka ban yi. Ban ma iya duka kawai in tare ɗaya ne ya buge ni. Ai kisan ne ita ne sa na zo nan na biyo shi.
Neman fansa?
Eh.
Ya baka?
Bai bani ba ai har yanzu bai bani ba. A kanan ma sai da an kai sati 4 kullum sa duk narba a samu na damben kuɗi ya ƙi zuwa, Lahadi a samu na ya ƙi zuwa.
Autan Mamman shi ne kuka fi gumurzu da shi, wanda ana ganin cewa in a cikin munanan kisan da aka maka Autan Mamman ya fi munanan kisa, gaskiya ne?
Eh gaskiya Autan Mamman ya buge ni shi ma. Ya mini kisa. Autan Mamman ma ai duk kisan da ya min da kaga kisan hannu ne buge ne yi. Ka gane? Amma wanda ya min akwai da na zo duka kawai. Duka kawai. Sai ya jaye min na faɗi. Sumar da na yi ya yi tata na sheƙuwan ƙarƙari sai ya jaye kawai na je na faɗi. Ba bugu ba ko hannun shi bai zo ga jikina ba. Kuma kaga wanda ya mini nan Kano ta farkon ni na fara buge sai da ya tashi lafari ya nuna mana ba za bai shi bai ba da ba. Kawai da za a yi. Ni na tsaya kawai ya zo buge. Kaga kuma an ka ba da kisa. Isa na ce ma ita Kano a gidansu.
Gidan jama'a.
Gidan arewata ne yi mana.
Ta daidai.
Yasa ni idan na zo dambe Kano kawai ƙoƙari zan yi ni in dambe. Ko ma buge na an kai to yanzu wani buge ya rage amin. Ni dai Shagon Audun Tunga arewa duk ni wallahi arewa na faɗa ma duk kisan da za su min ba su ɗebe haushi na. Ni kakaf. To kisa nawa za su min su ɗebe haushi?
Za ka fita daga cikin kyamara, gara ka matso ka fita daga cikin kyamara. Yawwa su ganka da kyau, kila ka fara
ƙara ganin nasu tsorata. Mala'ika arewa ta ya kunna kai. Wallahi ya kunna kai.
Su suna ganin masu da haushin ka.
To haushin me? Yanzu shi Alasa yanzu ko kisa 100 zai mai. Ai bai isa balle ma za a yi ma ni hodu ɗan damben Najeriya ba ɗan damben da ya taɓa mini da ya taɓa min kisa 6.
Me yasa A dan da aka mun Alasan ba daga cikin wani suke gaban ka?
kuma akwai shi yanzu? Eh?
Alasan ba su daga cikin wani suke lissafin ka ganin cewa kai da bagurmaɗi ne, sannan kowane bagurmaɗi Alasan na daga cikin wanda yake kawowa, kuma kai ma shi ka fara furtawa da su.
Kamar ya?
A sunan shi na daga cikin wanda ya ka fara kawowa. In kana son ka in ana lissafin wanda ka so ka biye
ya taso ne bai kawo ba. Ai abin da ya sa ma kaga damben ta zo ina son mu yi damben saboda wannan abin da aka yi mini a Sokoto ita ne na ga son to yanzu ne za mu yi dambe da shi mu goge dambe.
Idan ta zo ta zo. Ni ban ɗauki Alasan ni yanzu ai ko wasan dambe na can ba yanzu ya san ta canza. Saboda yanzu zan natsu in latama ka, in kana zuwa mu dambe ka zo, in baka zuwa ka bari.
Da ka kai wa kai ma.
Eh mana, amma da ai haba, ai da mun taka dambe an tashi. Kuma ita dambe ko a Ali sai na biya ka, na faɗa ma ko gobe in dai ɗan dambe, in dai kai mai kallon dambe ne ka ga dambe na, wallahi sai na an kaga an biya ka. Saboda in an buge ni, in na buge ko an wahala. Ita fa ban dambe maza sai dai in baka tsayi. In baka tsayi kan na yadda muna da ni kuma da kaga dan dambe na bani wahala dama wanda bai tsayi.
Akwai irin mana suka kake ganin cewa baka jin daɗin da ba su saboda
Wanda bai tsayi gaskiya, ni duk wanda bai tsaya idan bai ban jin daɗi.
Man mutum biyu saboda maganar cewa matsorata ne.
Oh kai, ni ai wanda bai tsayi ka ko Alasan bai tsayi gaskiya, bai tsayi mu yabi. Yanzu haka ni ko na zo na san mu dambe da autan Mamman din ko kuma dun ka ga yanzu Ramadan wa Ramadan zai dambe zai tsaya ka buge shi ya buge ka. Duk wayansa zai zo kashe ka, ina son ya zo ya buge ka. Shi ko Alasan shi an mai ƙarfi, shi ya kamata a ce yana irin wannan damben da Ramadan yake. Kaga Ramadan yana da wayo, amma kuma zai zo dukan ka kuma zaka zo ka duke shi. Amma shi Alasan in ka ɗaya gani ka zai tuma. In ma ya san ka taɓa tsoron hannu, har yanzu tsoron hannu kai, saboda har yanzu bai gama bai da kwacakwacen da ke goge shi cewa sai ya cire tsoro za a nemi sunan.
A'a, tsaya.
Kawai yanzu kaga in ka diba do Alasan ai akan doguwar nemi suna. Ko ba haka ba ne? To ka gani, to yanzu Alasan in za ka lissafa a Gurmaɗa yanzu in ka hira da shi na baka satan ansa, sai ka tambayi Alasan a cikin 'yan damben Gurmaɗa gwanaye yana iya kawo maka guda 10 ko guda 8 ko guda 6 waɗanda ya buge.
Akwai Bagon Ali Kansila wanda gwani ne a wajen ku. Kaga in aka kawo shi a cikin akwai irin su.
To ai bai baka shidda, bai baka shidda. To yanzu kai ka lissaho, ai kana bibiya.
Eh, amma kila ban san, bari ka ce magana gudu a dambe. Gudu a dambe ana ganin kamar wani abu ne da dama duk wanda ga an buge shi sai in an sata shi akai. Sai magana ina ganin in dai ba su kuke a ba da lamani, kai kana ba da lamani a dambe?
Kai ya za in ba da lamuni? Hawa hauka ce.
Ba lamani ka
Hawan lamuni? Hawa ya hawa Allah, eh to bari magana da ni zan ba da lamuni, ai buge ne buge ka shirya ne dambe duk kejan banza ne. Na faɗa maka tun su Shago har su Mamman har su Garba Takalahiya har su su ɗan China, su Gundumi, su Balan Bakoshi, har a dawo baya baya su Hagon Dutsen Mari, su Ayan Balaro, su waye, su Ali Zuma.
Dan China su Gundumi. Ali Zuma.
Wane ka gani wai yana da mai baka lamuni wai ya ce ka buge shi? Ai ba a yi da shi.
Ko?
Eh mana. To balle kai yanzu dan dambe da ka to ka nemi abin da ka ci. Ita dambe har yanzu ina son in ƙara kira ga 'yan dambe. Da 'yan dambe. Ina son 'yan dambe mu ɗauki wagga abu sana'a ce. Sana'ar mu ce. Mu mutunta ta sai a mutunta mu. Ko ba haka ba? Duk wanda ya mutunta sana'arsa dole za a mutunta shi. Idan baka mutunta ta ba wallahi ba a taɓa mutunta ka. Kaga wani yana dambe ne ya taimaki iyayensa ma. Wani ya taimaki iyalinsa, wani ya taimaki 'yan uwa. Wani sai ya buga yake samu. To amma kuma ka to kana rayuwa kai ne shaye-shaye, kai ne yana ka samu kuɗi ka bantanta, duk wannan yanzu an wuce lokacin. Ya kamata a ce mu gane cewa mu nemi mu gyara damben ga namu, mu neme ta, mu ɗauke ta sana'a, sai mu samu mu mutunta kanmu, mu samu abin da mun ka gina ma kanmu, mu gina ma rayuwarmu, sai mu ga mun ji ci gaba. Damben ma yanzu abin da a guri yanzu can ƙauye, abin da a guri da an ce kai kayan rami tsohon ɗan ya ce diba mai ka aji. To kaga mu da mu gadon ta mun kai, ko ba haka ba? Za a ga cewa to damben da kai hawa duniya ka ta, amma me a gare me ka aji? To baka aje ba, ka bi ma rayuwanka kawai rayuwan bariki, ka je ka ji shaye-shaye ko ka ga kuɗi a banza banza. To duk abin da kake samu da daɗi ba wahala, wata rana za su zo ma da wahala, wata rana za ka neme su ka rasa. To kaga idan mun mutunta sana'a mu, to dole za mu gyara sana'ar mu, mu mutunta ta. Ka gane fa idan ka zo damben ka zo ka mutunta ta kawai dan kallo fa sai mun mai sai su ba su san me suke ba, su ba mu abin su. Babu dan kallo wanda zai kiran ka ɗaya haka ya ɗauki ₦50,000 ya baka. Ƙungiya yana kiran ka ne don ka mai dambe, dukkan ƙungiya baka 50,000 yana tunanin cewa za ka mai aikin 100,000.
Eh, masoyan ma akwai wanda suke ɗaukar wannan saboda haka masu baka.
Masoya 'yan kallo din akan samu wani ke ɗauka fiye da haka ya baka. Amma idan ka ce abu ne wanda ba zai tabbata ba.
Ai dangan kan yanzu ka lissafa mana, eh, huntuwa yanzu ga Shagon Mada. Shagon Mada kowa ya sani 'yan dambe ne. Wanga kirari ba yana yi ne akan ni ina magana ne akan mu 'yan dambe. Ka gane, ba akan wai abin gaba. Yanzu Shagon Mada ka kalle shi, yanzu muna da wasu can karibu su FBS, su Cindu Cindon Guru Mada, su nan arewa su waye, su wannan
Sani.
Su Sani, duk ga sunan.
Su na Amali.
Suna Amali, ga duk ga sunan sun yi damben daga babu sana'a. Yanzu wane ne zai to ya kira Shagon Mada ya ce kai Shagon Mada kamin aiki gane? Yanzu ya sa wannan Sarki Dan Isa, Allah ya Ubangiji ya mai, Allah ya ƙara buɗi kuma Allah ya mai albarka.
Sarki Dan Isa.
Abin da ya mana Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya kawo mana irinsu a cikin wagga sana'a. Muna son irinsu, ba wai saboda duk wanda zai mutunta ya baka. Yanzu kaga ya ɗauki ₦100,000 ya ba Shagon Mada. Wallahi har yanzu ban mu Shagon Mada muna, amma na yi jin daɗin haka. To yanzu idan ya mutunta su zai gawa, idan ya yi sana'a ya ɗan mutunta su, wallahi yanzu ne ya kamata ya gane cewa damben sai wanda ke yi ake yi da shi. Sai ya gane ku ɗan dambe tun nan zai zama muku ishara. Idan ba ka yi, wallahi ko ƙungiya yanzu da yanzu ai an ta azumi, sai a faɗa min wani ƙungiya ne don kana dambe gidan shi ya kire ka ana cikin azumi, yamma kira huɗu cewa ne ya an kai ya kaza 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 ya gira, to ya to ga wannan ka samu abin da ka ci. Ni ban ce ba su yi, wasu ba su yi ba, wasu ban ce ba a masu ba, ni dai ba ban gani ba wanda ka yi ba. Amma wani ya mai ban ce a ba, don ba aka yi jam'in duka rayuwa. Amma sai ka gani to azumi ne wa an ta ne bara kuma ana son ka dawo ka yi. Amma da an ta ana zuwa ga sallah zaka ji wani ya kira ka, ka zo waje na nawa za ka zo kaza kaza. Wani ma ce kai ka zo garin nan ka idi, kana da yayi ibadan ka gida baka kai ka ce wai a ce ka zo ga idi a zo a buge ka. Ka gani? To dole sai mun mutunta sana'ar mu. Sannan ni ina kullum ina roƙo Allah Ubangiji ya canza min wanga, duk mai son ma haka Allah ya canza mana wanga sana'a. Saboda idan mun samu, kaga yanzu dambe ta zama kuɗi wallahi. Kaga ina ƙara ma godiya ga Mamman Bashar Dali, yana ƙoƙari. Ban ce ba wai na yabe shi ko don wani abu ba, yana ƙoƙari. Saboda duk wani ci gaban ɗan dambe ka zo zai yi ƙoƙari, ya za a yi, ya za a yi ya zawo ci gaban ka. Dama shine rayuwa. Mutum na zauna da kai da daɗewa ya san yanzu ko tsayin 'yan damben da ka cin aka ba kuɗin abinci gidan nan, gidan damben Bashar Ɗan Liti, wallahi ba wani babu gidan damben da ake iya ɗauka nauyin waɗannan 'yan damben. Wasu ba damben suka yi ba. Ka ni da na ga list ɗin 'yan damben da aka ba kuɗi sai na ji tsoro.
Ba za ka yi mana.
Wallahi wallahi. To na ga duka 'yan dambe duka mun to mun tuɓe ban mu yi mu 30 ba. Duka kudu da arewa, amma sai da an ka ci kusan mutum 100, kusan mutum 87 an ka ba kuɗin abinci. Kuma duka na gani su duk tsahin 'yan dambe ne. To nawa an gaba ka an mutunta ka. To yanzu kaga dambe dole 'yan dambe mu tsaya mu gyara sana'ar mu, mu mutunta sana'ar mu, mu samu mu more ma rayuwar mu. Saboda ba wai ka more haka ka samu ka ci ka sha ka lalata su ba haka ne ba. Yau wani akwai wanda bai aure ba, akwai wanda zai yi aure, akwai wanda adda iyali. Kaga kamar irin kaga duk wani na da iyali, kana da me, kaga dole ka taimaki iyalinka sai ka yi abin. To idan ma baka da iyalin yi za ka yi.
Mu koma yaƙin ka da Autan Mamman. Da shi zan kulle ina ganin.
To.
Wanda ina ganin cewa kisa 5 ne da 3.
Hudu, huɗu, huɗu.
4-2 ko? Ai 4-2 ake ciki. Kana ganin wannan kisan za a iya fanshe shi ya dawo daidai?
Kan bura kai jarika wai kai tawo habba eh huntuwa za a wallahi sai na ɗagwara ma inda muna da biyu. Ni wa kai ni ka ka tambaya ban taɓa ma sawa ɗan dambe gaba ya sha ba. Sai na buge ka wallahi, inda ka buge ni sai na yi ƙoƙari za in buge ka. Ai sa ni har gobe Dogo Mai Takwasara na burge ni. Saboda dogo ɗaya kaka buge ya to bai ji shawatin kisan ba ta yi to in kana ga gari ma da dogo da in ka buge wala duk garin da ka tai sai ya bi ka. Ni ina da record ɗin haka, na san da haka.
Sai ka ba da fansa.
Sai ya bi ka wallahi sai ku dambe. Ni kuma haka sai na fara ɗaukan ina buge ni da ko yanzu in na toga gari na yau yau in ce na toho dambe.
Dambe ɗaya ta tuwo, wallahi an buge ni ban wucewa yau. Ko da hanya ta kama sai na kwana. In ka bani wansa an buge wani.
In ya ƙara ma sai ka haƙura.
Eh, in bai bani ba sai in nemi wani nima in buge shi. Dama ita ne dambe. Akwai wanda ko ka so bai baka wansa. To ni yanzu ma yau to a dambe in ka buge ni ban ma zuwa in ci ka bani wansa.
Ka yi maganan wani tsari na damben, ka ce yaro kana bugun, ka ce baka bugun, kana bugun haƙarƙari na yaro ne, amma babban ɗan dambe baka bugun haƙarƙari shi. Ka faɗi dalili na cewa wannan ya fi muni. Me yasa da a buge ɗin gara ka a buge yaron ɗan dambe?
Yawwa, ina gaya ma ne ayin kana buge yaron dambe kullum sai aka kama kuma kun zama abokan dambe. Don bai taɓa tunanin baka buge, don ganin ma haka buge da kai sa'a ka samu. Ce wallahi wallahi sai ga ai sa'a ka samu. Amma da ka ci uwar shi ka baya kashi, gobe da kan ta kun yana ce yana ƙoƙari za yi jiyan kansa. Yasa fa yanzu ina da yara sosai, amma ban son motsi da su. Ka san ko me yasa? Saboda kawai in buga ai damben. Saboda idan ba a dambe wani ma ko gobe yaro gane ka ya kai gare ka. Ko gobe yaro shi suna, to yaro mai bidan suna inda yana gudu wallahi bai samu suna.
Ya tsaya kawai.
Saboda bari in faɗa maka, in dai mutum wai ka zo ya kama babban ɗan dambe, to ni wa abin da ya ɗauka in dai na kama ka dambe, to ko buge ni kai, in dai babba kake bisa gani, ko buge ni kai baka yi komi ba. In kuma na buge ka na ɗaukaka. To idan na buge ka, idan ka buge ni gobe Allah sai mu dambe. Kuma muna da dambe baka buge ni ba. A yake nan mun zama abokan dambe.
Baka hawa zara?
A ka ni wani zara, ni ba hawan zara. Ni na haɗa ma ko na taso dambe na da ƙari na. Duk ko na to nan farkon ma in zo Kano, ina can ina ɗan dambe na Neja, Lagos, Ibadan, Mina, Neja kenan, sai in dawo gida, in koma gida. Har ta kai na zo Kano, ko da na zo Kano. Amma tun da can ɗin da ƙarfi na nake don ina amma kowa. Ba wani ɗan damben da nika tuwa kayo gari ce ba a sa ni cikin yara a.
Ka ce Ebola kawai ka ɗan taɓa, ka taɓa gaba.
Ebola na faɗa ma ni na ɗaga mai ƙawahu kuma ba don saboda gaskiya lokacin abin da sa na ɗaga mai ƙawahu ya fi ƙarfi na. Ba kuma wai don ba mai ba, ba kuma wai don dambe na ba ta ba, saboda ina yake damben ma can naka damben. Wa'inda ma haka damben da su ba su ko min, wasu ba su ko son dambe da ni. Amma kuma ya yi ni ƙarfi, ita dambe zuwa ta kai, ai abin da ke kawo matsalan ga yaran ƴan dambe ke. Ka ga mutum ya rinjaye ka, ko da a ce ka buge shi wata duka, ni wai sa tun ba ma wai zara ba, ni ko tsohon ɗan dambe ban dambe da shi.
Saboda me?
Wallahi in dai na ga kai tsohon ɗan dambe ne, ni ban ko bugun ka. To a ce mini wa, ni da naka son in suna. To ko gobe ka buge jinin tsohon ɗan dambe ka bari kuna goga jinin zai goguwan ka ne. Sai ga tun kana wucewa sai ga ka rage. Saboda shi tsohon ɗan dambe ko da a ce ka buge, in dai yana bugun ka, in ne ya buge ka nan zaka tunanin menene?
Nan ma.
Eh, menene? Saboda hannun shi ba guda take da naka ba. To sai a ce ma wallahi ni tun da na taso dama ni da tsohon ɗan dambe da zara ni ban hawanta. Kuma tun da nake na yau ina hawan dambe na haɗa ma shi ɗaya ne, Ebola ɗaya ne na ji an ce in to mu dambe, na ce a na ce wa ɗali tun da kana ce wa ɗali a ɗali ta tsaya ta kwan.
Ba zo.
Dambe na ina so in ci abinci ga dambe.
Eh. Kai ga ruwa.
Eh, na ce idan na yi sauri na hau abincin zai.
Lokacin har kafa Ebola na yi ko?
Hina sosai ma wanda ya kai kafa. To kafan ma ni zai tsora ta ni. Saboda inda ni duk dama mai kafa bai yi. Amma hagu ne mai kafa yana ya shurin ka da ko wata kafa. Da hagu da dama ya shure ka duka yana yi. Haba, na ce ayi haƙuri. To da na ɗaga mai bola kafa sai da ta kai nan Kano ba a tai ko ina ba. Da ƙari na kawo ni da kai na ya bai iyawa. Kai sai da ta kai aka aza 200,000 don mai dambe. Tun kuɗi da 10,000 aka sa 5,000, 3,000 har damben 2,000 na yana. An sa ma 2,000 ka kwashi. To na to an sa mana 200,000. Wole ta ɗauki ma ce shi ya ba mini kuɗin ba zai yi damben ba.
Mai ban kwana a nan daidai wannan gaba saboda wasu dalilai na lokaci da ya kawo jiki. Waye kake zuwa gurin da albishir na cewa su kwantar da hankalinsu, kila kana ganin za a kawo shi in ya daɗe kila yana.
Ba kila ba.
To wai.
Wallahi ni ɗan dambe bari waɗa ma ba kila ba. Ai yanzu arewa wai waye gwanin su yanzu?
Gwana dai a sun ce gwani ba ƙare arewa.
Ina wane to a kawo min guda, faɗa min guda. Gwani wanda ka tsaya a duke shi ya duka.
Abu mai bige mutane kamar ga Alasan.
Ala ka da Allah, Alasan na faɗa ma kullum. Bai tsaya buge shi ya buga. Ni da na taso ba haka ne ba. Ko da na buge mai gidan shi ka tambaye shi.
Shi ya gani yake wai ko da to ai ko da na hito ya gani ina bugun mai gidan shi ya ne a Benin na fara buge mai gidansa.
Na wa'yan sanda.
Eh, ya zo Abuja na ƙara mai, na ƙara ƙara mai, na ƙara ƙara mai, na zo Awaris na ƙara mai, na zo Katsina na ƙara mai, kai haba. Ko buge shi na zo Kebbi na har gida ina nan Kano an ka ce ga ya ce ya yi buru uba ya tare mana Kebbi, na ce kai ƙarya ne.
Yanzu shi kaɗai ne a yanzu
Ni ho na faɗa ma a lokaci na ma ni idan na ji kana wai tashi ka tare gidan dambe wallahi sai na tai. Kuma har yanzu haka ne.
To
Dun ko yanzu abin da ya zo da ni jihar Kano saboda na ga autan Mamman na nan, Alasan na nan sun tare ihu da aka musu suna rawa. Na ce a kai ƙarya ne, bari mu to mu gani. Mutum dole ya haƙuri danga. In ka ji ana ƙi gudu sa gudu abba zai ai duk wanga kuwan da suka yi na banza ne. Eh to wallahi mu abba muna ai ni na faɗa ma yan Alasan na tsaya a dambe. Kuma ya tsaya ai dama dambe tana haka yanzu an riga an ɗauko system ni kai ko gudu kai yi gudu ni mu da dambe.
Kawai.
Eh duk abin da za a yi yan Allah ba ya sa ya buge ni, Allah ba ni sa zan buge shi. Saboda ita dambe dama baka da wani ya cewa za ka buge ko kawai sai ita mace mai ciki ne.
Sai an tashi.
Sai an tashi.
Masu kallo.
Sannan eh wanto ina ƙara miƙa saƙo ga samfota na kudu da guruma da Jamus. Don Allah su ƙara hankuri da 'yan dambe, su yi hankuri da mu 'yan dambe don ɗan adam azizi ne. Sannan kuma duka yaran ga mu yara ne gare su, duk wanda zai ɗauki abin shi ya baka wallahi Masoyinka ne.
Masoyinka ne.
To dole sai mun yi musu kuskure kuma sai sun dinga hankuri da mu. Dole muna kuskure, kowa ya Allah mu ma da ya halicce mu mai kuskure ya yahi mana. To dukan mu mun zama masu kuskure, to don Allah ina roƙon su su ma su kasance cewa duk abin da mun kai idan yaro ya yi ba daidai ba, idan kana da lambarsa sai ka kira shi, wani ka yi ba daidai ba. To kai kuma yaron nan an kira ka ya kamata a ce ka nuna ladabi.
Ka nuna ladabi.
To wani Allah ya haƙuri ba zan ƙara ba. Gaskiya ni na ga haka shine ci gaban sana'ar mu, saboda duk wanda zai ɗauko hana bacci wani wa addu'a yake muna ba mu san shi ba, wani abin shi yake zuwa ya ba da wajen malamai akan za mu yi dambe. Wani wallahi samfota ne ba mu haɗa jini da ba mu san shi ba, in an buge mu bai ko iya bacci, wani ma sai ya ji ya duk gaba ɗaya. To ya kamata a ce mu yan dambe mu gyara. Sannan samfota dole don Allah ku yi haƙuri da mu, ku kasance mu ha, sannan ku taimake mu. Damben ga ba ta ɗorewa, dambe ba ta ɗaurewa, ba sana'a ne wadda ka ɗaurewa ba. Sai kun ɗan taimake mu.
To tunda ce ta ƙarfi ce. Masu kallo, ina ga saboda wannan lokaci za mu tsaya a nan, wani lokacin za mu ƙara haɗewa da Shagon Audun Tunga, kuma ya yi jawabi musamman kira-kira daga 'yan dambe da kuma magoya bayan dambe, da fatan wannan kira zai ji. Sannan kuma kusa ido ya ce fa in dai Alasan zai tsaya za a wannan fafatawa, ni nan na fi so ma saboda na fi so a fafata din in koma gefe.
Ai ina Kano, yana Kano, to me zai hana?
A madadin shi sunana Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya.
Abba.
A subscribe, a following AA Funtuwa.
Eh Funtuwa, ku bi wannan tasha. Za mu riƙa bibiyar ku bibiye ni.
Ta AA Funtuwa da kuma Dambe Arena a Facebook ita ma.
To eh Funtuwa muna tare da shi, ya zo Kano ya kawo mana ziyara.
Bisalam, na baku lafiya.
Amma dai yanzu gida zai Abuja zai koma, da wannan ɗan Abuja ne ba ɗan ƙasa ba ne. Gaskiya.